الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا إمام البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah tsara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna jaddada godiyarmu da yabo ga Allah da ya ƙara jaddada mana wannan dama ta mu haɗu a wannan rana ta 22 ga watan 10, wato watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 4, wato miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2026, in har hakan ya inganta. Ya uwa masu albarka, duk da kasancewar mun ɗan samu ɗan tseko na fara karatu, don haka kai tsaye za mu tafi insha Allah mu karanta ayoyi, tun da wancan satin kusan mun fara kuma kusan mun takaita akan aya ɗaya ne kawai na wannan sura, Suratul Ma'arij. Insha Allah ta'ala za mu tafi kai tsaye cikin wannan sura domin mu ci gaba da wato karanta surar tare da lura da ƙa'idojin wato karatu insha Allah kai tsaye da suke a cikin wato ayoyin insha Allah. To, ba da bismillahir rahmanir rahim, ma kusan zan ce mun bayar da san hadda muka bayar na ita waccan ayar. Ya kamata mu tambayi hadda kafin mu abin nan. Mun san dai Suratul Ma'arij kuma aya ta farko muka tsaya. Kowace ce suratul aya ta farko a karanta sai mu ji insha Allah. A'udhu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mumtaz.
للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mumtaz.
فاصبر صبرا جميلا.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Aka allo tabbas aya ɗaya ce muka rubuta. Waɗannan ayoyi da aka ƙara kusan guda huɗu, kusan duka na karanta su ne kawai ba tare da mun rubuta ba. So alhamdulillah, kaga kuma an yi ƙoƙari an kiyaye waɗannan ayoyin daidai gwargwado. Amma yanzu ana bin mu bashi rubutu, so duk inda yake da ɗan alaman gyara sai mu gyara a wajen rubutu insha Allah. Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim ko? Wannan mun gama a nan.
Da muka yi bayani dai tafsilan a kan wannan, muka ce nan sa'ala ko? To bambancin sa'ala na hamza nan, kara manta hamza ce nan. Na?
بعذاب
Nan ko? Mumtaz. Yanzu nan sa'ala hamza ne ko? To idan na sa haka fa, ya za a karanta wannan? Wannan ainun ne ko? Ya za a karanta? Na? Sa'ala ko? Ainun. To nan fa? Na? To kaga sai an lura da kyau, sai an lura. Idan aka maƙe wajen faɗan ainun ɗin, zai fita a wannan abin da yake so a yi a lura da shi na farko ke ka ce sa'ala, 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 ai tambaya ne wannan. As-su'al wani wata ma'anar daban zai bayar, da kuma tana haɗe da rashin lafiya take nuna. Wannan kuwa tambaya ake, an gane ku? As-su'al a larabci kalma ce da take da alaƙa da rashin lafiya. Wannan kuma sa'ala na tambaya. Haka akwai bambanci, sa'ala, sa'ala, an gane ko? Nan sa asali muka ce sa ja biyu, sa, sa, sa. To amma muka ce duk inda aka samu harufan ja, su ne su ukun nan, haka ne an yadda? To me yake kawo wannan alama a kansu? Wannan alama ce da take nuna cewa maimakon a ja su biyu kawai, yanzu a tsawaita ja. An gane? Wannan alama da abin take nuna ke, wato tsayin ja ɗin, wato dakata ko tsayuwa da za a yi ɗan kaɗan wajen ja ɗin, so ya tsawaita sama da yadda za a motsa ɗan yatsu biyu misali, ya fi haka ɗin. To shi yasa za a gan shi akan alif ko akan wawu ko kuma akan ya. To me yake kawo shi? Muka ce abu biyu a ƙa'ida ta tajwidi, abubuwa biyu. Na ɗaya, zuwan hamaza a gaban harafin ja, ko ya'un ne ko wawun ko alif. Daga zarar an samu wannan, to shine dalilin wannan alama. Mun gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu, ya shafi galibi ya shafi alif ne, galibi ya shafi alif ne. Idan an ce ga alif na ja, to sai ya zama a nan a gaban shi, ba nan ba, a nan a gaba sai aka samu harafi mai ɗauri, to shi kenan shi ma zai zama dalilin wannan alamar akan alif. Haka dalilai biyu kenan. Dalili na farko na ɗora wannan alamar da take nuna ƙarin ja shine zuwan hamaza a gaban harafin ja. Harufan ja kuma uku ne, ko alif sakin, ko wawu sakin, ko ya sakin. Ga su nan. Mun ji dalili na farko. Sannan muka ce idan an sami alif na ja, sai kuma a gaban shi aka sami harafi mai ɗauri, to galibi wannan ba za ka ga harafi mai ɗaurin kai tsaye ba, sai dole sai ka zauna wajen karatu da sauransu. Yanzu na ce nan maka nan, mun gani jama'a, ai akwai alif na ja nan ko? Mu ɗauka wannan ha'un ce, sai zame ya za a karanta? Alha, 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 ja biyu, an yadda ko? To kawai sai ga harafi mai ɗauri a gaba. An gane ku? To wannan sanadin wannan harafi mai ɗauri, to sai a ƙara, sai ja ɗin ya tsawaita. An gane ku? To so wannan idan ja ɗin ya tsawaita, ya nuna ba za a yi Karanta shi wannan harafi mai ɗaurin. Me za a ya za a yi da shi? Za a shigar da shi harafin cikin harafin da ya zo a gaban shi. Yanzu nan kaga ga harafi mai ɗauri da ya zo a gaban alif, to shi yanzu mun cire shi, mu ɗauka mun riga mun goge shi a wurin. Za a shigar da shi cikin harafin da ya zo a gaban shi. Alama ta shigarwa ita ce ne shadda. Wannan mun riga mun yi a baya, saboda haka sai in sa shadda a nan. Mun gane jama'a? To shine dalilin da yasa in ka zo karatu a nan ba za ka karanta da wannan kafin ɗin ta farko mai ɗauri. An riga ka yi considering cewa kamar an riga an cire ta, an ɗauke ta, an shigar da ita cikin ta gaba, ga alama ne. Don haka wannan ja ɗin shi ya fi kowanne tsayi cikin ja da ake da shi. An gane? A cikin ja. Don haka shi da za a ja wannan. Kuma in an tashi akwai ƙarfi, alaman ƙarfi wajen hawa ƙofin, saboda wato dalilin shigar da ƙofin ta baya wacce aka ɗauke. Yanzu ya za a karanta nan kenan? A gwada karanta wasu? Yawa, saura ja ɗaya nan. Na? Yawwa. Alhaƙa. A gani? Ƙ ƙ akwai ɗan ƙarfi saboda shaddan wannan. Muna kiran shi maddul lazimul kalami muthaqqal. Akwai nauyi a nan, akwai shadda, yasa zama muthaqqal. So a taƙaice kawai me yasa na tsaya nan? Don nuna mana cewa dalilai na ƙarin ja kashi guda biyun nan, zuwan hamza a gaban harafin ja ko kuma zuwan harafi mai ɗauri, zuwan harafi mai ɗauri, zuwan harafi mai ɗauri. An gane ko jama'a? A gaban alif. To irin shi ne a wala bolli. An fahimta ko? Irin shi ne a wala bollin da sauransu. Wannan sai munasaba ta karatu ta zo sai mu ci gaba. Amma me yasa na kawo waɗannan duka? Dan mu gane cewa ana ƙarin ja ne wa harafin ja idan hamza ta zo a gaba. Don haka mun samu wannan ka'idar ta cika an da harafin ja shine alif. Haka ne jama'a? Me ya zo a gaban shi? Hamza. To sai a ƙara ja ke. To wannan alamar kai ya yau ɗin nan ka. So a taƙaice nan kun ga nan za a ja shi biyar. An fahimta jama'a? Za a ja shi biyar, kara manta, sai zama sa'i. So nan muka ce za a yi gunna nan. Wannan mun gama da shi, domin a ƙa'ida nan haka ya kamata ya zama ilun, sai zama sa'ilun, akwai nono. An gane jama'a? To ba a buƙatar ganin ta ne a rubuce, shi yasa aka cire ta. So ba za ka cire haka kawai ba, dole ne akwai dalilin da yasa ka cire, kuma dole akwai wani instruction da za a baka bayan ka cire, abin da zai replacing. So abin da zai replacing na wannan, wanda in dai an gani an san wannan nunun din dama an cire ta, ga mai ilimin abu ya san an cire nunu, to shine sai a ƙara don ma'ana. Sai muka ce daga farkon Qur'ani har ƙarshen sa, in an ga dammatai ne, galibi abin da suke nuna maka shine nan wurin akwai nono mai ɗauri wacce ba a so ta bayyana ba. An gane jama'a? To za haka akwai ta anan lun. To da ba'un ya zo anan, to ita wannan lun din, wannan sautin lun n ɗin nan ana so a mai da shi n, maimakon lun sai kuma lum, lun ya kuma lum. To amma aka ce mukhaffafa, wato kaɗan sassauta leɓenka, maimakon ya haɗu sai ka ɗan buɗe shi, Sai za lun. Me yasa? Saboda ana so sautin ya bayyana. Yanzu in ka ɗan sassauta kuma sautin ya fito, ya za a faɗa kenan? A gwada faɗa mu ji. Lun na lun. Yawwa, shikenan. Yanzu na haka za a karanta, sai zama mai yawa ilun lun. Ba ce lun don an ce a mai da shi mimun ba, sai ka ɗan sassauta lun. Bi aza ko wannan ainun ne, kara manta, kara ce bi a. Na ce bi a, an mai da shi haka, which shows that meaning din zai canza. Once letter ya canza, so the meaning will entirely change, zai canza. So sai a lura, azab da ainu. So nan ma na ce mana duk inda kuka ga wannan alama ce na cewa akwai nunun mai ɗauri a wajen, an cire ta ne. Just kaman wannan lin, na ce maka idan ana so a cire wannan gaba ɗaya yanzu, very simple, sai a ƙara kawai wannan, shi ke da duk wanda ya san karatu yana gani ya san akwai nunun. An gane ko? Don haka yanzu ga bin a nan bin. So idan ina so in cire wannan nonon ɗin, sai a share ta misali. To me zan yi? Sai in ƙara kisra a nan, shikenan ya yi indicating, ya yi replacing nawa. Eh, wato nunun ɗin, wawun ne za ta haɗiye nunun ɗin. Yanzu a shigar da ita sautin n ɗin, nunun ɗin shi zai shiga cikin wawun. In ya shiga sai ya dilme, yanzu ba za a ji shi ba kwata-kwata shi nunun ɗin. Yanzu wa za a yi. An gane ko? To yanzu mu ɗauka cewa bin yanzu ya zama bin. To amma akwai wannan sautin, wannan gunna yana, sai ya zama mai a karanta bi'a bi azabin wa. A ganin muka ce lumbi ko? Shi yasa ma nan za mu ga an sa mimu ne nuna mana cewa sautin n ɗin ya kuma m, sai dai muka faɗi yadda za a faɗe shi. To nan kuma sannan sautin n ɗin zai shiga cikin wawun gaba ɗaya ma zai zama babu n ɗin, wawun. An gane ko? Me kwan kun ga lun haka, muna gane lun sai zama mai lun. An fahimta ko? Wannan suna shagaltar da mu ba. Aga lun ko lun ya sai koma lu lu. To abin da ya faru a nan, wannan n ɗin nake so mu gane cewa ita ce yanzu kwata-kwata. An gane ko? A ɗauka cewa ita ce aka cire a nan, yanzu ta shiga cikin nan. To dole za ta amsa sunan W ɗin, ba sunan N ba kuma. Lu yawa sai zan bi aza lu. To wannan wa kun ga ai ba ƙarin ja akan alif ba, saboda ba hamza ne ya zo a gaban shi ba, harafi ne ɗauri. Don haka ja biyu ne kai ko? Aha, wa. To nan muka ce ƙofin kisa sai ba ƙi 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 ƙi. Idan ƙi ya ɗaura ainihin sai zama ƙi ƙi ƙi. An gane ku? So sai muka ce mutum ya guje ja. In ya ja kaɗan ka ce i, to ka ƙara yawo. Shine na rubuta mana i kawai, i kada zan i i, ka ƙara yawo. Saboda haka yanzu mun gama da wannan ayar, saura a kuma karanta ta mu ji. Bismillah.
سأل سائل بعذاب واقع.
To yayi, alhamdulillah, ahsantum. To saura nan lamun kisra jama'a, in ya daura lamun dan uwansa lil ko lil, just kamar haka lil. So kafin fata ka ko ka, kar ga ko, a kiyaye ka, saboda duka mun nuna inda harufa suke fita. Ka So idan muna so mu ja ka ɗin nan, wani harafin ja ne ya fi dacewa mu sa a gaban nan? Me yasa?
Saboda fata.
Saboda fataha aka samu. Kuma ka'idan jan alif shine a samu fataha kafin shi. Kun tuna ko? Wawun kuma ka'idan jinsa shine a samu domma ko rufuwa kafin shi. Yawon fa a samu kisra kafin yau. Wannan ka'ida. So gashi mun samu fata, don haka alif ne zai zauna. Sai sa kaga sai zama lil ka, lil ka. Yawa, ka sake sosai sai ka buɗe, saboda ba a kumbura kafin ɗin. Ka, ka, kaga alif ɗin ma za ka siranta shi, ka zama ko. In ka ce ko, ka kumbura alifin. Ba a kumbura alif a wannan wurin, saboda kafin ɗin harafin siranta ne, sai a siranta shi tare da alif yake gaban shi. Ka, in ka ce ko, to ka kumbura alif. An gane ka? Kamar nan ana kumbura kofin, don haka za a kumbura alif sai zama mai ko. Ba ka ce ƙa ba, shi kuma ko. Yanzu hukuncin alif a nan shine kumbura, hukuncin shi kuma a nan shine mai siranta. Me yasa? Saboda a nan harafin kumbura ne kafin alifin, don haka alifin zai bi ka'idar kumbura. Wannan harafin sirantawa ne kafin alif, don haka alifin zai bi ka'idar sirantawa. An gane ko jama'a? Saboda haka lilka, fa'un kisra fi, ra'un kisra ri, na ri na yawa, ka ce wai ri, a tafi kai tsaye wajen na ri. To idan ra'un da kisra ya ja ya'un ri, kaga ja biyu ko? So kaga ka'ida kenan na jan ya'un ya cika, na kisra kafin ya'un. To nunun fata na, to yanzu in mun hada daga nan fa?
للكافرين.
Lil kafirina. Kaga harafin ya, ai, kalmar ta fito wadih, ba matsala. Lil kafirina, lil kafirina, lil kafirina. Kuma in ka zo karatu kaka ce lil kafirina, a ka hada lil kafirina, lil kafirina, ka ce lil kafirina, ka bambanta karatun, ba a buƙata haka. Lamun fata. To yanzu tun da lamun fata ne, kana ga ya'un ɗin nan na ja ne ko ba na ja ba? Me yasa? Saboda ya saba ka'ida ko? Dama da kisra ne, amma sai zama fata. Don haka yanzu ya'un ɗin ba ta ja ba ce, ta tashi daga harafin ja, ta koma abin da ake kira harfin lin. Harfin lin yanzu ba za jan ta za a yi ba, ɗauri za a mata. Lai sinun fata na yau a hauta a hankali. Sinun fata sa, sa, kaka ce sa sa kamar tsoro, a sa sa. A fara mu ji na kakka buga sa, sa ne kawai. Na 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 to sa laisa ko lamun fata, lamun fata ha'un ne na haƙuri ne ko sake ko da don ma uhu. To yanzu kaga wannan hudin laisa lahu, zan sa babban wawun ya zauna a wurin. To shine dalili kawai. Kawai wannan bambanci da wannan shine wannan wawun ɗin ƙarama ce, amma aikin su ɗaya da wancan. Amma da haka beri ne, ita kuma kaga ba zan sa mata ƙaramin wawun, ita kuma sai ta ɗauki babban. An fahimta ko? To shi ne da abin da ya faru a don haka yadda za ka ja wannan uhu, haka za ka ja wannan uhu. A gwada fara mu ji da lamun ɗin na daga nan fa.
ليس له.
Daga nan fa.
للكافرين ليس له.
Laisa lahu ko? Amma mun ce lahu ta saboda ba tsayuwa za mu ba. Mun tsayuwa ne ba zan ce hu din ba, sun ce laisa la, laisa la, sai in ɗaure, sai la ya ɗaure ha, laisa la. To dalin kwata jama'a da zai ja alif sai zama fa'un kisra. Idan ya ɗaura ainu, yawa, kaga wannan e, wannan kuma Fi me bambancin su? Kaga anan qafun ne, nan kuma fa'un ko? Wannan wurin nake so kawai, guda biyun nan. So dafi shi ma sai a kiyaye kar a sa ya'u. To yanzu zan baku a karanta ayar mujilil kafirin, amma ina zuwa don ya zama ya ba mu space sosai. Na lil kafirin, jama'a.
للكافرين ليس له دافع.
Mumtaz, sake mu.
للكافرين ليس له دافع.
Yawa, dafi, dafi, dafi. An gane ko? Mumtaz, ya yi kyau. Mimun kisa, jama'a, nunun fata na in mun hada duka nina ko? To ƙa'ida muka ce in an sami Allahu ya zo a karatu, shi a farkon karatu za a kumbura lamun ɗin, sai a ce Allah maimakon la. Ba zai zama la ba, sai zama Allah, Allah. Kamar Allahu akbar, mai kiran sallah za ka ji ya ce Allah, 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 zai kiyaye wannan. Ina so masu kiran sallah, akwai masu kiran sallah a cikin mu, mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Kar mutum ya zo kiran sallah ya ce Allah, Allahu akbar. A'a, Allah, Allah, ya kumbura, a kumbura harcen Allah. Wajen tada iqama ma haka, duk ɗaya ne, Allahu akbar. Shi yasa ake ana shiga sallah ne bayan iqama biyu, saboda kiran sallah da kuma ita wannan iqaman da ake yi. Don haka dukansu harufan ɗaya ne, ba a canza saboda iqama za a yi wannan kuma azan za a kira. Allah, da Allah a kiyaye, da Allah, Allah, a kiyaye harshen ya kumbura kaɗan. Allah, Allah. Me dalili? Saboda idan sunan Allah ya zo a farkon karatu, ana kumbura lamun ɗin don girmama Allah. Da Allah kara ce Allah, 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 a shigar da harshen ciki, sannan sai a ɗan suke baki, harshen sai a ɗan kumbura, sai zama Allah. Kuma kada zama Allah, daidai dai Allah, Allah. An gane, jama'a? To me nake son gaya mana nan? Idan sunan Allah ya zo a farkon karatu, ana kumbura lamun ɗin Allah, sai a ce Allah. Yaushe ne kuma ake kumbura Allah wannan lamun ɗin? Idan kuma an sami wata kalma ta zo, amma a nan a ƙarshenta fataha aka samu. Muna gane ko? Fataha aka samu, to nan ma sai a ce Allah. To shine abin da ya kawo mana bayani na ƙarshe. Zan abin nan shine, ga mu ɗauka ga wata kalma, sai aka samu sunan Allahu a nan, amma damma ne kafin Allah ɗin. To yanzu ma nan ma za a ce Allah, shikenan. These are the three places da ake da sun da ake cewa Allah, shikenan. A Qur'ani gaba ɗaya ba inda zaka ce Allah, Allah sai a wayannan wuraren. Wa alaikum salam. Na eh, za a kaurara lamun Allah a gani nan ma, saboda fata da aka samu ga sunan Allah sai a ce Allah. Nan ma saboda rufuwa ko damma da aka samu, sai a kumbura lamun, sai zama Allah. An gane? Za mu same su, amma a riƙe ƙa'idar. Amma mun samu wannan yanzu shine zan rubuta. To gashi mun ga fata. Wa alaikum salam. Na wannan lamun, eh.
To idan fataha ya zo gabanin lamun ɗin ne ko kuma ya zo after lamun yana
Eh, kun gane ko? Yanzu idan fataha ne ta zo a nan, a nan ne aka samu fataha, ko kuma a nan baya kafin Allah. So duka daidai ne. Yanzu misali a nan, kaga misali kamar haka. Yanzu nan fataha ne kafin lamun na biyu. Duk abin da muke faɗan nan akan lamun na biyu ne muke magana, ba lamun ta farko. Mun gane ko? Don haka yanzu ka'idan nan tana nan. Yanzu a gwada karanta nan muji.
A'a, lamun da lamun a karanta. A'a, ba alif bane. Na? Na? To kaji, in ka ce lalla baka gane ba ke. In ka ce lalla baka gane. Ai fataha ne muka ce, in an sami fataha kafin sunan Allah, to za a kumbura lamun. An gane ko? To ga fatahan an samu kafin lamun, yanzu za a kumbura lamun. A gwada faɗa mu ji. Yawwa, lallah, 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 lallah. An gane ko?
Idan muka fahimci kamar duka idan ko fata ne
Kafin Allah.
Kamin Allah, kamin lamu ko kuma after lamu, duka hukuncin da ya
A ba in kuma ce after lamun, in mun ce after lamun, ita lamun ɗin nan kenan.
To kamar da kuma wannan fata ɗin ta zo bayan lamu.
Eh, a nan ba.
Eh.
Yawwa, haka nake nufi, haka nake nufi. To nan ma da a ce damma ne, to shi ma still za a kumbura lamun. A gane ko? Wannan kenan. Da za a samu fataha, za a kumbura lamun, sai zama lallah. Haka kuma da damma ne, sai zama lullah. Abin da nake nufi. To amma in kisra ne, wannan wani abu ne daban. Shi yasa na kawo guda uku ko. In kisra ne, to kuma nan ne zaka ce la, sai ka ce me? Lillah. Shikenan kawai. An fahimta? In kisra ne, to zai koma lillah. Yanzu kamar nan ba gashi ba, muna da a ganin ba kisra ba, wasali kasa ko? To kafin Allah, to za a gwada karanta nan. Bismillah. Nan ba za ka taɓa cewa bismillah ba, saboda nan ba fataha ba ne, ba donma ba. Amma inda fataha ne ko donma, to za ka kumbura lamun na Allah. Mun fahimta jama'a? Eh, amma yanzu kaga yanzu a haka kisra sai zama bismi. Kaga kisra ne, ba bisma ba, ba bismu ba, bismi kace. Za ka siranta lamun na Allah.
Yanzu kamar misali malam, muka duba wannan, kaga duka mimu ya ɗauki kisra, na haku ya ɗauki kisra, shi yasa ka tsaya kaza. To, what about a ce wannan mimu ta zo da fata, wannan haƙuri ko ta zo da kisra?
Yawwa. Eh, yawwa, to yanzu a masha Allah, dama yanzu abin da nake so in fahimce ka da kyau sosai kenan, saboda ba a considering din ha wannan wasali da ya zo a after lamun, ana considering na wasali da ya zo before lamun. Yanzu babu ruwanka da wasali da ya zo a nan a gaban lamun. Yanzu wanda ya zo kafin lamun ake magana. Mun gane ko? Yanzu nan babu ruwanmu da wannan ha'un. Yanzu our concern is wannan da ya zo before lam. Haka nan nan wannan kawai nan ne concern na kawai nan wurin, ba ruwanmu da wannan ha'un. An fahimta ko? So
Kisra ba ba zai fita ne shi idan ya zo da kisra, ba zai fita ne siranta ko kuma kawai lamun ba, sai idan kalmar ne zo kamin lamun ne ya zo da ko fata ko kuma.
Eh, ba za a dama ai ba za ka iya gane za ka yi, za ka siranta ko za ka kumbura ba sai ka ga wani wasali. Idan fataha ne, to ka tabbatar automatically za ka kumbura lamun. In damma ne ma, ka tabbatar za ka kumbura lamun.
Ya zo da kisra.
Eh, ko da ne?
Ko da wannan haƙurin ya zo da kisra.
Shi kan ba ma magana shi, ba ma so ma a kawo shi ma cikin consideration. Shi yana na hi din shi koyaushe. Eh, ba a sa shi a cikin consideration. Muna gane ko? Ana duba yanzu kamar nan, yanzu ba mun ganan ba, duk wannan ne yasa na kawo bayanin nan. Yanzu nan ba fataha ba ne? Ba mun ce mina ba? Mina. To yanzu sai na sami Allah a nan. To kaga yanzu abin da nake nuna mana a nan shine za mu yi la'akari da fataha da kuma da fataha da ta zo kafin sunan Allah ɗin. Shikenan, babu ruwanmu da hakurin nan kwata-kwata.
Kwata kwata ba kan shi ma muke magana ba. Muna magana ne iya nan kawai, iya nan. An gane jama'a? Don haka yanzu da fataha ne kafin sunan Allah ɗin, to lamun da take nuna sunan Allah ɗin nan ita za a kumbura ta. Da Allah gwada karanta yanzu. Na min Allah, min Allah. Bari mu bar shi haka ma kawai. Zalun kisra jama'a, zalun kisra bi, in ya ja yawon yi ko yawwa. To kaga yanzu kun gani jama'a, yanzu ba wancan kesin ba, kuma wancan mun gama shi. Yanzu zalun kisra bi, kaga producer zai ja yawon sai zama bi. Amma idan za ka tsaya kenan sai ka ja yawon. In wucewa za ka yi, to ja ɗin ba za ka yi amfani da shi. An gane jama'a? Mu lura, yanzu zan ce min Allahi zan ya tsaye kenan, amma ba zan taɓa iya ci gaba sai na koma baya kuma, saboda na baro karatun sai na yi linkin nashi da baya. Dan nuna mana ne kawai. Min Allahi zi sai zama zalun ɗin ya ja yawo tunda tsayuwa ne. Amma in a situation whereby kana so ka wuce, to yanzu ba za ka yi amfani da yawo ɗin ba, sai ya zama silence. Yanzu laita a wajen yanzu daga kan b ɗin sai ka hau kan lamun kawai. Yanzu lamun kisra sai ka ce ya ɗaura lamun, sai ya zama mai zil. Me yasa na tsaya mana anan? Saboda kar mutum ya fahimci cewa ai tun da kisra ne za a ja yawon, don haka za a ce min Allahi zil ma'arij. Wani zai ce zai ja yawon wannan saboda an ce ai kisra ne, don haka za a ja yawon. Babu buƙatar jan yawon anan, ba za a amfani da ita ba. An gane? Babu zil zil, ba ja ɗin. Yanzu kawai zalun da lamun kawai. Zalun kisra in ya ɗaura lamun zil. To a gwada fara mu ji daga nan. Na yawa zil zil zil. Mimun fata, ainun fata, a idan ya ja alif a na ra'un kisra, idan ya ɗaura jimun na rij ko yawa, to rij. To amma muka ce hankali muna applying na ka'idojin da already mun riga mun yi su. Akwai harufa da muka rubuta haka can baya, kun gan su ko? Whenever you come across, ka zo ka haɗu da waɗa ɗaya daga cikin wayannan a karatu, irin wannan mai ɗauri ko irin wannan, to ba za ka tanke shi ba wajen ɗauri, za ka ɗan bar shi, za ka ɗan slackening nashi, ka ɗan yi slackening nashi kaɗan, sai ya ɗan yi motsi kaɗan. An gane ko? Kamar nan asali ya za a karanta nan ko? To yanzu sai ka ɗan bashi kaman kafin ɗin ya ɗan yi motsi kaɗan, kar ka ɗaure shi ya zama sai ya zama mai aqo. Shine kamar fa aqbala ba'dhum, fa aqbala ba'dhum, ba ya ce fa aqbala ba'dhum, fa aqbala ba'dhum ala ba'd yata. To nan kaga nan kenan, kaga jimun dai shine maganan, ga shi ya zo a nan. Mun fahimta? Ga jimun. Don haka ba za ka ɗaura jimun ɗin ba gaba ɗaya. Ina nufin za ka ɗan bashi ya ɗan, za ka ɗan yi slackening nashi, ka ɗan sake shi kaɗan. Kamar maimakon rich sai koma ne rije na yawwa. Yanzu haka za a karanta. Na a gwada karanta, kar a manta nan ɗin kuwa. Min Allahi.
من الله ذي المعارج.
A sake yanzu.
من الله ذي المعارج.
Yawwa, ذي المعارج.
Ma'a, kun ga na a ɗin sabo ne kawai, inda ka kiyaye ba sai ka dage ba za ka zai fita. Ma'a, a, wannan a, wannan a, ma'arij, min Allah bil ma'arij. An gane ko? Ta'un fita jama'a, ta ko idan ya ɗora ainu na ta ko ra'un kisra, jimun damma, ju ko an haɗa ita fa na ta'ariju. To nan kisra ne ko damma? Damma ko? To ta'un fata in ya ɗora ainu ta, ra'un damma, jimun damma, ju. A gwada faɗan shi muje na ta'aruju ko daidai ne, ta'aruju. To yanzu ju ɗin zai ɗaura lamun a nan, lamun kamariya. Maimakon ta'aruju, yanzu ju zai ɗaura lamun, sai zama mai ta'arujul. Yawwa, ta'arujul. Mimun fata ma, lamun fata la, kaga ta'arujul mala ko? To yanzu wannan alif ɗin na ja ne ko? Haka ne jama'a? Alif da ya zo a gaban lamun na ja ne ko? Me ya zo a gaban shi? Na hamza. Kun tuna ka'idan ƙarin ja ko? Shine hamza ta zo a gaban harafin ja. Don haka yanzu muna da ƙarin ja a nan ko? To yanzu amma shi za mu ja shi biyar ne, maddul wajib. Maddul wajib na ce idan harafin ja ɗin da ita hamzan suna cin kalma ɗaya, ba ta yadda za ka kai separating nasu, to biyar za ka ja shi. Amma idan harafin ja ɗin da hamzan suna nan a different words, alifin ya ƙare a wata kalma, hamzan ta fara da wata kalma, to wannan za ka iya raba tsakaninsu. Shi ma ana kiran shi maddul ja'iz, maddul ja'iz al-munfasil. Shi wannan ko ka ja shi biyu ko ka ja shi huɗu. Wannan kuma shi maddul wajib aka ja shi biyar. Mun gane jama'a? Don haka wannan yanzu za ka iya raba tsakanin alif ɗin nan da hamza ya zama sunan mala'ika kuma ya bayyana ya fita? Ba zai yi ba. To dole sai ka haɗa da ja ɗin da hamza, shine maddul wajib, madda na wajibi da sai ka haɗa ita maddan da hamza, shine maddul wajibul muttasil. Mun gane ko? To yanzu sai zama ta'ridul mala'ikatu. A gwada faɗa mu. To yanzu da na faɗi biyar ɗin nan da aka kiyaye, sai sautin ku ya tafi daidai. Amma da wani zai ja uku, wani zai ja huɗu, wani zai ja biyar, to za ga karatun ku wani ya riga wani tsayawa. Eh, sosai ma za ka ji dole sai ka ga alamun wannan ya riga tsaya kafin wannan. War ruhu ko? To a ƙa'ida kun gani, idan wawun ya ɗaura lamun zai zama mai wal to muna towa ra'un damma ru. Tunda damma ne za a ja wawun ko ba za a ja ba? Za a ja ta ƙaramin ja, ja biyu ko? Ha'un damma hu. To yanzu inda za ku karanta yadda muka faɗan nan, ka ɗaura lamun, ku gwada ɗaura lamun ɗin ku karanta mu ji. Na? Wal ruhu, wal ruhu, wal ruhu, zaka ji karatun wani iri. Me yasa? Saboda da la da ra wajen fitan su kusan ɗaya ne. Da la da ra, la ra, la ra, inda za ka determine sosai Ka kiyaye, za ga la, ro almost wuri ɗaya ne suke zuwa su taɓa, kusa-kusa ne, ba nisa, mutaqaraban, suna nan kusa-kusa. Shi yasa zai yi wahala wajen faɗansa a lokaci ɗaya. To ya za a yi an samu wannan irin? Sai muka ce sai a cire wannan ɗaurin alaman, ba za a amfani da lamun ɗin ba, yanzu a shigar da shi cikin ra'un ɗin, tunda makwabta ne. Yanzu lamun ɗin ya amsa sunan makwabcin shi, shine ra'un. Mun gane ko? To amma sai a ɗan hau da ƙarfi saboda mun ce shadda. So sai ya zama mai yawwa, war ruhu. Kuma ƙa'ida na ra'un, akwai masu samun ɗan matsala wajen rashin iya faɗan ro, yana ba su wahala, suna cewa ro ro ro, har ma wani lokaci sai kaga kamar haka abin yake tun asali. Nan galibi lura ne, ana so wajen faɗar ra'un ka kiyaye koyaushe harcen ka ya ɗan yi rawa, r r r r r, ya ɗan motsa, r r r r. An gane ko? Haka wasu o o o baya motsi. Kamar wajen Rahman, kaka ce Rahman Rahman, ka ɗan bar harcen ya ɗan motsa kaɗan. To haka abin yake a nan. In ka zo hawan ra'un ɗin, ka tabbatar harcen ka ya yi rawa kaɗan akan ra'un. Malamai suka ce ko da so ɗaya ne, kar ya wuce so ɗaya. A gwada yi mu ji na war ruhu ko aya ce za mu tsaya a yaƙu ilaihi ko ilai. Kaga yawon ɗin za a ɗaure saboda muna da ƙa'ida ne, fataha ne kafin ya mun wuce, so harfin lin ko ilaihi ko. Idan fa'un, ga wannan fa'un, in ya ja yawon fi, ja biyu. Idan fataha ta zo kafin wawun, za a ja wawun? Me yasa? Saboda ƙa'idar ta canza, don ma ya kamata samu yau. Mimun kisra mi, in ya ɗaura nono ne, in ka haɗa duka daga nan kawai yaumin. In ba na son ganin wannan, muka ce sai a share, sai a yi, sai a ƙara ɗaya, sai zan fi yaumin. To ƙa'ida ta gaba nan shine ya za a yi da sautin n ɗin nan, min ɗin nan? Sai muka ce a ɓoye ce. Ana ɓoye harafin ta hanyar yin gunna, sai ka fito da a nan, sai ya zama fi yau min. To kin ta min ka ɓoye n ɗin, bai bayyana min ba, ya kuma shiga cikin kafin. Fi yaumin ka kana. A gwada faɗa mu. Kana. Mimun kisra ni, in ya ɗaura ƙafun, kan kuma da muka ce akwai harfin da ba a ɗaure su gaba ɗaya, ƙafun yana ciki, sai za mu ne ƙo na yawwa ne ƙo. Dalin fata, in ya ja alif, ra'un damma, ha'un damma, in ya ja wawun, in ka haɗa duka na yawa miqdaruhu ko ha'un fata na ha'un fata yawa, in ya daura mimun, kham kham kawai. Sin kisa, za a ja yawon ko si, nono fata, in ka haɗa duka na yawa. Da Allah kar mutum ya ce kamsina haka. In ka ce kamsina, kaga ka canja, ya zama daga kha ya koma ka. Dan zai ce kamsina, ba ka ba, kha, khamsina. Hamza fata, in ya ɗaura lamu, fa'un fata, sinin fata, nunun fata, ta'un kisatai, kaga sanatin ko. To in za ka tsaya, ba za ka ce tin ɗin ba, in sai ka canza kwata-kwata haka, sai ya koma haka, sai ta sakeri ɗin ya koma ha sakeri. Mun gane jama'a? Yanzu ya za a karanta wannan?
Sana, sana. To shine yadda za ka karanta. Ga sha rubuce, amma in ka zo za ka sana ko sanat ko sanatin, a sana. 50,000 sana. Shikenan, nan za mu tsaya. A gwada karanta mu ji ta'rujul mala'ikatu, jama'a.
والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mumtaz. Inda kawai ban abin da naku ba shine in za a tsaya din, kaga ba za a ja ba, muka ce lai, amma in za a tsaya din an ba da dama a ja shi. Warruhu ilayhi, kuna da dama. So kaga sai ka dawo warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. An gani? Na sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Nan saboda kawai mun tsaya da galibi bai ba a cika tsayuwan ba. تعرج الملائكة والروح إليه إن قدامة في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Kaga san tashi fi shikenan. An gane ko? In ka dawo sai ka haɗa ayar duka da dama, in ka tsaya nan kuma in ka koma nan ba za a ce don me ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin. Amin, wa alaikum salam.
Wato ayar da aka tsaya na ƙarshe ma.
Na.
Ayar a wurin nan, abin da ya faru a wurin ya sa aka cire Isra'ila na ayar farko, kuma ayar na biyu aka cire.
Yawwa, mumtaz, mumtaz. Mun gane abin da yake nufi? Nan babu wasali ne da muka sa ɗauri?
Akwai Isra'ila.
Nan babu ne? Nan babu?
Akwai.
Amma me yasa ni nake cire su, nake abin? So ni ina abin nan, muna tadrib ne nan, yadda za a karanta ne nake nuna. An gane ko? Kuma yana da kyau yadda ya kawo, domin wani zai ce, to ya aka yi kuma da wasulan nan kuma? Ai akwai wasali a nan kai bi azabin waqi'in, ina kisratain din? An gane? Eh, dafi min Allah laysa lahu dafi dafi dafi'in dafi'un dafi'un min Allah bil ma'ariji. Ka gani? To amma me yasa mu muka ciccire? A ƙa'ida in zaka tsaya a ƙarshe, ƙarshen maganarka a Larabci, ba a so ka tsaya akan wasali, ɗauri za ka mai da wurin. Sai dai idan ya zama kamar irin wasu wurare kamar irin wannan, to wannan wani abu ne daban. Shi yanzu nan sai in ce a maimakon an ko kuma maimakon ɗaure shi, wannan wani abu ne daban. Amma dai a taƙaice nan mu sani cewa ƙarshen magana in an zo ba a tsaya akan wasali, ana sa ɗauri ne a wajen. An gane ko? To shine insha Allah. Akwai fasbir sabiran jamila. Kaga jamila din shine magana ta yanzu na tsaya akai, jamilan ne haka, amma sai a amfani da wasali ɗaya, sai a jali, sai zama ne jamila mukan jamila. Wannan ƙa'ida ana kiranta maddul iwad. Maddul iwad shine tsayuwa akan fatahatain.
Shi kaɗai ne ake tsaya kai, amma kisratain ko dammatain ba a tsayuwa kansu, ana mai da harafin ya koma ɗauri. Eh, wallahu a'lam. To anan ne ke tsaya, ya haƙuri mun koma bar su. Wa alaikum salam. Na. Kamar a ina ne? Ta hudu? O, ta uku na. Eh, na. Eh. Eh.
Shadda
Ko akwai shadda a nan? To wannan shaddar kaga ba mu sa ta ba ko? Ko ba haka ba? To ita idan za ta fara karatu a nan, to ba za ta yi la'akari da shaddan ba. Ita dama idan karatu zai zarce, yanzu in za ka zarce nan dole sai ka yi gunna, sai ka yi considering ɗin shadda. Yanzu nan zan ce للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج، دافع من. Yanzu sai wannan shaddan ta yi aiki, amma idan za a wuce to ba za a yi la'akari da ita ba. Galibin wasu abubuwan alamun ba na sa saboda kawai ka'idan da yadda za ake karatun kawai shine nake nuna mana yadda za a karanta. An gane ko? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Ba matsala ko? Saboda sha'anin lokaci ku yi haƙuri dai a biye mu bashi, saboda akwai bashin bayani akan abubuwan da ma'anan insha Allah. Sannan fasbir sabran jamila, mu ɗauka cewa nan muka kuma tsayawa. Inda zan ba mu kawai shine assignment, shine innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Aya biyu kawai, nasu sai a haɗo da wancan, shine assignment ɗin. An gane? To insha wa narahu qariba, a daidai wajen za a tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.